Hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka zo, sahabbai suka ce annahu sallallahu alaihi wasallama la yaghdabu illa idza tuhikat hurmatud din. Baya fushi sai an taba alfarma addini. Amma da zaka zo kuna tsaye ka taka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba zai nuna ma ya ji ba, saboda karan kai ba. Haka aka rawaito halinsa. Amma da ka taba addini, to yanzu nan ko kai waye sai hankalinka ya tashi. Madibi karan shi da Usama bin Zaid da ya kashe wancan mutumi ba da an qala la ilaha illallah. Ya ce aqataltahu ba'da an qala la ilaha illallah aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Qala innahu qala hatuqya himaya an nafsihi, ya faɗi ne dan ya kare kansa. Karraraha alaihi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aqataltahu ba'da an qala la ilaha illallah, ashaqaqta sadra, ka tsaga kirjinsa ne, fa alimta annahu qala hakadiban, cewa ya faɗe ta ƙarya yake yi. Da Allah Usama mai ya ce? Wallahi ya ce da ba haife shi ba da yafi masa sauƙi a bisa wannan rana. Au kama qala. To haka jagororin gaskiya suke, hum hayyini, su kansu da mutane ne masu sauƙi, ba kawai ba ne ka dake su ka zage su, duk wannan mai sauƙi ne. Amma haka taba addinin kana so ga fushin su. Yau ga Annabi Musa alaihi salam ya zama masal, ya zama salaf gare mu cewa in an taba addini ba a yin shiru, saboda an taba. Shi yasa a nan malam ya ce lillahi, yayi fushin ne ainihin saboda an taba addini, li rabbihi, saboda Allah. Fatakassarat ay ifta'alat kenan, tafa'ala, takakkare. Wa hadha yadullu ala anna ainul yaqin ashaddu min al-khabar yaqin. Wannan yana nuna cewa abin da ka gani ya fi tasiri a gare ka, ko da labari ɗaya ne, da abin da ka ji labari. Can Allah ya bashi labari, yaƙini ne, don Allah ne ya bashi labari. Kaga Allah ba zai mai karya ba. Saboda haka ne ma yi saurin dawo, ya gaggauci ya zo ya gani. Amma duk da haka bai yadda Allah ba saboda ya sauri ya zo. Amma da ya zo ya gani yadda aka faɗa masa, kuma wannan ganin sai tasiri fiye da labarin. Ma anna labarin asdaqu min al-ayn al-yaqini, don labarin da Allah ya bayar ko baka gani ba haka yake. Amma duk da haka da ya zo ya gani, fa ta'assara bi zalika wa alqa al-alwa, sai zubar da alluka, allukan suka ainihin yi tasiri. Kenan yanzu me yake so ya karanta da kai? In za ka karantar da mutum ko ka mai theory, akwai buƙatar kai mai practical, ba zai manta ba. A kana ta ba su labari, kana ta ba shi labari akan wasu al'amura, to wata rana a kai shi ya gani. Yanzu da yawan nan muna zamun labarin teku ko wai akwai teku a duniya, amma watakila a cikin buhu 10 ne muka taba ganin teku ba. To ran da aka kwashi mutane aka kai su suka ga teku, to kuma mutum zai fi ganin teku da girma fiye da labarinta da ainihin yake ji ko kallon ta yake a cikin TV ko satellite. Allah madaukakin sarki ya ƙara shiryar da mu. Annabi Musa yadda allo allo ya fashe, malam ya ce wannan ya faru ne sakamakon ga zahiri ya gani bayan an ba shi labari. Iz lam yulqi Musa al-alwa, dan Musa bai zubar da alluka ba inda ma akhbarahu Allah bil amr, lokacin da Allah ya ba shi labarin al'amarin. Ma yaqinihi bi sihhatil khabar, tare da yana da yaqini akan cewa labarin gaskiya ne, illa ba'da an ra'ahum ala zalika, sai bayan da ya gansu akan haka. Duk wa'azin da ake ana cewa akwai wuta akwai aljanna, kuma labarin Qur'ani ne ba, kuma mu musulmi ne, mu'mine ne, mun yarda. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yau ya ce law alimtum, law kuntum ta'lamuna ma a'lamu, da kun san abin da na sani, labakaitum kathiran wa ladahtum qalilan, aw ala al-aks, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Bai yasa saboda shi abubuwan ana nuna mai su ainal yaqini sallallahu alaihi wasallam tun daga nan duniya. Amma za ka ga ai hatta liman akwai sakacin da yake wanda inda ya ga wuta da ido ko fitsari ba zai ji ba, balle ya ji kashi. Kuma da ya ga aljanna ba zai daina sallah ba, ba zai daina azumi ba, ba zai daina duk wani aikin alheri da yake yi. Saboda zakuwa Da ya shiga aljanna. Ba zai so kuɗi ba, ba zai so duniya ba, ba zai so wani jin daɗi ba. Amma saboda karantawa kawai muke, labarin na gaskiya muke karantawa, ba mu ganta ba ido da ido. To shi yasa Qur'ani a wurare da yawa ake ba da labarin ran da mutane za su zo su ga aljanna, masu ƙaryatawa, a 'yan aljanna masu kyautatawa suka ga aljanna, da ran da waɗanda suke ƙaryatawa za su ga wuta, duk kowa al'amarinsa sai ya canza. Ranan ne waɗanda suka saba ma Allah za su ce, a'a Allah, ka mai da mu duniya na amal gairar lazi kunna na amal, mu je mu sa, wallahi Allah mun gani reality, gaskiya gaskiya ne, wuta ne wallahi mun gani gaskiya ne, za mu koma mu gyara aiki. Amma Allah ya ba da labarin ya ce wallahi ko da an dawo da su duniya, inda sun baro inda take suka dawo nan duniya, sai sun koma sun yi abin la'adu ila ma kanu ya faru, sai sun koma limanu ko anu ko za su koma zuwa ga abin da ainihin aka hana. Allah ka sa ainihin khabarul yaqini ya rinjayi tunaninmu mu bi gaskiya qabla ainul yaqini. Wa akhadha bi ra'si akhi, ya kama gashin ɗan uwansa. Man akhu wa Harun. Me yasa ya kama kansa? Li'annahu huwa khalifatuhu, shine khalifansa. Shi yasa ka zauna a nan ka kula da al'amarin mutane, kar mu manta mun karanta a baya har in dawo. To saboda haka ahlul abanan ulul amri su ake fara tuhuma akan al'amari. Bai magana da kowa ba, bayan yayi magana al-jima'i ta gaba ɗaya, amma ya kama kunnan Musa Samiri, ya kama kan Musa Samiri, la lam ya'khudh bihi, innama akhadha bil khalifa. Sai kama wanda ya sanya kai na sa ka wakilce ni anan, limadha hasala hada, don me wannan ya faru? Saboda kar ka ce an baka kula da wani al'amari ka rinka jiran to zan kai ƙarar ku. Abinda ake cewa shine wani mataki ka ɗauka kafin ka kai ƙarar. Shine abinda Haruna zai faɗa yanzu, shine dalilin kamawa. Annabi Musa alaihi salam ya kama ainihin kan ɗan uwansa. A wani wurin aka ce har da gemunsa ko? Ya kama kansa da gemunsa, ai bi sha'rihi bi yaminihi wa lihiyatahu bi shimalihi, ya kama gemun da hannun hagu, ya jurruhu ilayhi, yana jansa zuwa gare shi, ma'ana ghadaban, shi ma fi halil ghadab, yana cikin fushi. Qala akhuhu wa huwa Harun, dan uwansa Haruna sai ya ce ibna umma. Asali kalmar yabna umma ne kamar yadda ya zo a wani wuri, shi yasa ya zama ibna, in ba haka ba sai ya zama ibnu. An fahimta? Saboda nan ne farkon magana shi, amma yabna umma sai aka share harfin nida din. Ibna um, ya kai dan babata, bi fatihil mim wa quri'a bil kasri, arada ummi, zaka ce yabna ummi ko yabna umma, mimun din umma yake magana. Ina fatar an fahimta. Wa zakaraha aqafan li qalbihi, ya ambaci yabna umma ne, bai ce yabna abi ba, don in ka ce uwa ka zo gidan tausayi kenan.